Sauraro, barkanmu da warhaka, ka misali ne ke farin cikin sake kasancewa da kai a cikin wannan shiri na Duniyar Wasanni daga sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin a wannan lokacin zai duba ne kan komen da kyaftin ɗin tawagar Super Eagles ta Najeriya Ahmad Musa ya tsohuwar ƙungiyarsa ta Kano Pillars.
Gida a dawa, masu gida a gida.
Masu gida a dawa, masu gida a gida.
Ga ƙwallo ga dawa, ga ƙwallo ga gida.
Masu gida a dawa, masu gida a gida.
Mi kallo a dawa, mi kallo a gida.
Masu gida a dawa, masu gida.
A ƙarshen makon da muka yi bankwana da shi ne dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars a hukumance ta sanar da ƙulla yarjejeniyar shekara ɗaya da kyaftin ɗin tawagar Super Eagles ta Najeriya Ahmad Musa da abokin wasansa Shehu Abdullahi. Tuni da kyaftin ɗin Najeriya Ahmad Musa ya soma gasar Premier League ɗin Najeriya da ƙafar dama bayan da ya jefa ƙwallaye biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunshine Stars a wasansa na farko da sai masu gida da ya gudana a filin wasa na Muhammad Dikko da ke birnin Katsina. Kuma wannan rawa da Ahmad Musa ya taka ta ɗebe shakkun da wasu ke da shi a kansa gabanin wannan wasa da aka yi, inda suke jifansa da cewa ta ƙare masa ne yasa ya dawo wannan gasa. Abbati Sabo ɗaya ne daga cikin waɗanda suka kalli wannan wasa, ga kuma abin da ya shaidawa shirin Duniyar Wasanni.
To wato shigowa Abdullahi Shehu da shi da Ahmad Musa ta inganta wato wannan kakar wasanni da ake yi ta Premier League ta ƙasa, domin idan ka duba mutane kamar legend ne su, professional da international players. Saboda haka wani yana kwaɗayin ya zo ya ga Ahmad Musa a fili da shi da Shehu Abdullahi, musamman ma Amir Musa, don wani kaga bai taɓa ganin sa a zahiri ba yana buga bal, wani a sai dai su dinga ganin shi a talabijin. Amma kasancewarsa shigowarsa ya ƙara wa wato mai son jihar Kano da ita kanta Kano Pillars ɗin baki ɗaya, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. Yanzu da yawa mutane da suka baro Kano suka taho Katsina domin da Amir Musa a ciki. Wani jinnan muke wasan nan, mun buga wasa guda biyu a Katsina, bai taɓa zuwa ba, amma da yawancin mutane ya tasu kansu 'yan garin da yawansu sun shigo saboda mai su zo su ga Amir Musa yana buga ƙwallo da shi da Abdullahi Shehu. To alhamdulillah, Pillars za ta ci moriyarsu, wato kasancewarsu za su je su haɗu da tim daban-daban. Ka san in aka ce wa kamar akwai kamar a namun dajin aka ce ma ga zaki, kaga zaka ba za ka haɗa kurjininsa da shi da kura ba. Saboda haka zai ba su ƙwarin gwiwa cewa zai yadda za a ci more su, za su taimaka wato wajen kashewa abokan hamayyarsu jiki. Saboda haka yanzu in ka kula, yanzu nan ana sabon minti bibiyun nan, yanzu an zo an ci ƙwallo, kuma kasance wasu suna cikin wannan wasa. Shi Musan ne kuma Allah ya taimaka ya zo ya ci, wanda idan da ba shi din ba ne da wani labarin za a zo ana yi daban. Saboda kasancewarsa yana da basira, ya san abun da yake yana zuwa, kaga da aka yi crossing ɗin nan yana zuwa buga ta yi. Amma idan da a ce wanda bai kai shi ba ne ba, ai da ya zo zai ce sai ya tsaya ya yi control, maybe ma ba zai buga ba, zai ce zai ba wani fasin. Amma shi yana zuwa ko ya je ya buga, Allah ya taimaka sai ga ta a cikin raga.
Shi ma Habu Lele da ke zaman mataimakin shugaban ƙungiyar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ya shaidawa Abubakar Isa ɗan ɗago irin hasashensu game da ɗan wasan.
Wannan bayani da kaban amsa ce ma a bayyane. Kowa ya gani cewa mai Ahmed Musa zai iya taimaka kulab ɗin nan, gashi ya taimaka musu tashin farko. Kuma ina da yakinin cewa shigowarsa cikin wannan tim ɗin za a haifar da ɗa mai ido. Kuma ina ma albishirin cewa banda yadda yanayin 'yan bal ɗinmu yau wasa ne na farko suka zo suka fara bugawa. Akwai formation ɗin da in sun yi cewa da result ɗin da yanzu 3-0 muke ciki. Amma ina da kyakkyawan yakinin cewa wannan zuwan nasu, insha Allah muna sare zai haifar da Kano Pillars ɗa mai ido. Kuma insha Allahu ina ƙara haƙurƙurtar da magoya ba su ci gaba da wannan addu'o'i da muke yi, domin addu'a a Kano Pillars tana da matuƙar mahimmanci, kaso 95 ce, rago kuma dama ana yi ne da coach da 'yan bal.
Duk da cewa wasu na da shakku game da wannan kome da 'yan wasan suka yi, amma sai dai a nasa ɓangaren Hamza Fage da ya tattaki zuwa birnin Katsina don kallon wasan ya ce ko shakka babu komai 'yan wasan zai ƙara inganta gasar Premier League ɗin Najeriya.
Ai shigowar Ahmed Musa da Shehu Abdullahi a wannan kaka ta gasar ajin ƙwararru ta Najeriya ko ajin Premier ta Najeriya ai ƙara ɗaga darajar league ɗin ne, domin ko Turawa haka suke yi. Idan sun je wuri, in sun dawo sai zo su Joining wannan league da suka bari saboda ƙara darajar league. Sannan kuma mu a Kano Pillars, ai da wasu, wato ina tabbatar maka kai kanka daga ganin wasan yau ka san 'yan wasan sun ƙara karsashi, domin suna ganin wanda suke gani suna wakiltar ƙasa yau gasa a club ɗin. Saboda haka kowa ya yi putting more effort. Sannan shi kansa Ahmed Musa, za ka ga yanda yake ball ɗin yau, ya zo da karsashinsa ne ya taimaka wa ƙungiyar. Sannan kuma ka ga gashi shigowarsa har ya zo ya samar da ƙwallo, ya sa club ɗin a gaba.
Babban abin da ke cikin zukatan magoya baya dai bai wuce sanin dalilin ko me yasa waɗannan 'yan wasa suka yi kome zuwa ƙungiyar ta sai masu gida ba. Kan haka shirin Duniyar Wasanni bai ƙasa a gwiwa ba, domin kuwa sai da muka ji ta bakin Shehu Abdullahi, tsohon ɗan wasan Najeriya da shi ma ya koma ƙungiyar ta Kano Pillars.
Eh, to kamar yadda ka sani, Pillars team ne ba wai na misali Kano ma kaɗai ba, team ne kamar kusan in ce na arewa baki ɗaya. Team ne wanda duk ɗan ƙwallo yana son yau ya ga ya kasance cikin wannan wato team ɗin. Kuma kamar yadda ka sani, kamar yadda kullum muke faɗa, idan muka ga Pillars ta yi ƙasa, mu a tunaninmu kullum ganin muka yi kamar duka ƙwallon arewa ne ya yi ƙasa. Kuma muna faɗa a koda yaushe, in Pillars tana buƙatar mu, tana buƙatar services ɗinmu, a shirye muke mu zo mu ba da wato tamu gudunmuwa. To mu Kano Pillars, kamar yadda ka sani, a nan muka fara. A duk wani abu da muka zama, Pillars tana cikin sanadin abin da muka zama a ƙwallo. Koyo shi muna iya dawowa, kuma muna iya ta duk lokacin da ake buƙatar mu.
Me yanzu kake tsammanin za a gani a gare ka?
Eto, abin da ake zamani bai wuce mu gaya za a yi ba. Mun san Kano Pillars, mun san abin da magoya bayan Kano Pillars ke buƙata a koda yaushe. Pillars team ne wanda suna son su ga sun yi winning wasanni. Kamar yadda muka zo muka ga team, akwai players da dama waɗanda su ma a shirye suke su ba da gudunmuwansu sosai. Kuma mun zauna mun yi meeting kusan guda uku zuwan mu na ganin ya za a yi a ci kamin ƙarshen season mu ga mun ci league ko at least to get a continental ticket da za mu samu kamin season ya ƙare, insha Allah.
To koya masana harkan wasanni irin su Malam Bashir Ibrahim Idris, babban editan RFI Hausa, ke kallon wannan kome da 'yan wasan suka yi a ƙungiyar? Ga abin da ya shaida mana.
To a gaskiya dawar Ahmed Musa da Shehu Abdullahi Kano Pillars ba ƙaramin tasiri zai yi ba ga harkar Premier ƙwallon ƙafa ta cikin Najeriya. Saboda na farko dai kaga tagomashi ko kuma da sunan da suka yi a ƙwallon ƙafar duniya, yanzu za su dawo da shi wannan ƙungiya da kuma wannan gasa ta Premier Najeriya, inda duk inda aka ce ga Kano Pillars za ta yi wasa, waɗanda za su je kallon wannan wasa saboda ganin waɗannan fitattun 'yan wasa da suka yi suna a Najeriya da kuma duniyar ƙwallon ƙafa ba kaɗan ba ne. Na biyu, zai bunƙasa tattalin arzikin ita wannan ƙungiya ta Kano Pillars da abokan karawarta, domin duk garin da Kano Pillars za ta yi wasa, mutane masu sha'awar ƙwallon ƙafa za su yi tururuwa domin zuwan ganin waɗannan gwarzayen 'yan wasa da suka yi fice a duniya. Kana na uku, wannan zai daɗa kimar wasan baki ɗaya. Kaga a da 'yan wasan Najeriya da suka yi suna a ƙasashen duniya ba sa dawowa gida, duk da yake an taɓa samun Rashidi Yekini lokacin da ya gama wasansa a Turai ya dawo gida, inda ya buga wasa a gasar league na gida. Kuma duk inda ya je wasa, in ka ga irin cikar kwari da ake a filayen wasanni ba kaɗan ba ne. A ƙarshe, dawowar Ahmed Musa gasar league na Najeriya, lura da cewa ya kaftin ɗin Najeriya kuma ya buga ƙwallo a ƙasashen Turai da Rasha da Turkiya, zai buɗe ƙofa ga wasu sauran 'yan ƙwallon Najeriya waɗanda suka ga cewa karsashinsu a ƙasashen Turai na dakushewa, za su iya dawowa su ma su inganta wasan da ake a cikin gida kamar yadda ake a ƙasashen Larabawa da Saudiya da kuma Amurka yanzu haka. Saboda haka wannan gagarumar nasara ne ga harkar ƙwallon ƙafa ta cikin gida da kuma musamman ita ƙungiyar Kano Pillars, wanda za a iya cewa ta tsinci dami a kala.
Da baya, a take kowa, a cinye kowa, kuna da baiwa, a bar ku sai ku, ba kamar ku, a murza ƙwallo, mu ci su ƙwallo, mu musu gwalo, wukar da kaifi, muna da ƙarfi, wutar da zafi, kwano da murfi, a bisa har can, a je a dawo. Filas sai masu gida.
Da haka ne.
Ne ko muka kawo ƙarshen shirin Duniyar Wasanni na wannan lokacin. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman ma Abubakar Isa Ɗandago. Ka misali ke cewa huta lafiya.